Yanzu waccan ƙasa da ake ta kwashe mutane, ƙasar Central Africa ko? An ce Kiristoci da Musulmi ne suke yaƙi. To Sudan ta Kudu kuma fa, su kuma isu isu suke yaƙi. To sai mu tsaya mu kalli waɗannan abubuwan, jama'a. Amma ana yin irin wannan yaƙin a duk wata ƙasa da aka kira ta Turai? A wani yanki na Turawa ana irin wannan yaƙin? Abin da za ka ce, daga ina ne waɗannan bindigogin da makamai da sauransu suke fitowa? Daga Turai. Saboda haka 'yan kwangilar allurar rigakafi kunji, sarakunan gargajiya, gwamnoni, dagatai, hakimai, masu anguwanni da miyagun malamai. Wa hal afsada dina illa muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka kashe addini dama Ibn Mubarak yau shekara 1200 yake cewa sarakunan gargajiya, miyagun malamai, sannan jahilai da ke son su bautawa Allah da ka. Waɗannan su uku su suka haɗu suka yi wa addinin Musulunci kisan Hassan da Usaini da Gambo, suka yi mishi taron dangi, 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya. Su suka yi wa addinin Musulunci kwantan ɓauna, duk su suka saka Musulunci cikin bala'in da saboda me? Saboda ɗan abin da suke samu. Yanzu ba kaskanci ba ne a ce wani ƙwaro, ƙwaro irin Bill Gates, ƙwaro, na'am, na ce ƙwaro. Waye Bill Gates shi a cikin siyasar duniya kaf? Bill Gates ba shugaban ƙasa ba ne, ba gwamna ba ne, ba minista ba ne, ba sanata ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, ba kansila ba ne, ba ciyaman ba ne, ba kwamishina ba ne, ba darakta ba ne, nothing a ƙarƙashin wata gwamnati. Kawai ɗan kasuwa ne, kamar yadda kaga ɗan kasuwa kowane iri ya burin ƙasa. Amma saboda a wulaƙanta mu a ƙasar nan, a ce ƙwaro irin Bill Gates, a tara gwamnoninmu kaf na arewa da sarakunanmu da malamanmu. Bill Gates yana wani ɗaki yana zaune, a ce mishi ya shigo. Yana shigowa, shugaban ƙasa ya miƙe tsaye, ya wa waɗannan sarakuna da gwamnoni ishara haka, su miƙe, su miƙe, su miƙe. Dukansu suka miƙe. Da wane da wane ba lafiya, amma dole suka miƙe. Wane kafa na ciwo, dole aka miƙe, aka ɗan kantare haka, dole a miƙe. Saboda ne an zo da dollars, dollars.com, an zo da daloli. Sai bayan da Bill Gates ya shigo ya zauna, sannan aka yi musu ishara su zauna. Ku duba wannan mutuwar zuciya, ku duba wannan kwaɗayi, ku duba wannan san mulki. Da yawa daga cikinsu sun gamsu ana cutar da al'ummarsu ne. Da yawansu ko dukkaninsu sun san cewa in ma allurar rigakafi tana
Ko mace zaka sha wahala idan ba na kirki ba ne. Dan wallahi watan ta sashi shar, saboda ka san namiji, mace tana da 100 ko 90 ko 80% na control ɗin rayuwarsa. In baka san wannan baka sani. Yana samari da ba su yi aure ba za su gane haka ba. Mace tana da power game da rayuwarka. Me yasa ka jana tsoron first lady? Shugaban ƙasan ku da ya zo zai yi wa me mutane suka dinga cewa? Suka ce ba shi ne matsalan ba, matar shi ne matsalan mu. Ashe an san mace tana da wa? Tana da power ga mijinta. Ta isa ta sa, ta isa ta hana. Mata ma da yanzu ba imani gare su ba, har bokaye za su ba a kanka. Har bokaye za su ba a kanka. Sai ga ba wata tsiya ka tara ba, amma ana bin bokaye a kanka. To me ake so a mallaka? Wai tana so ta mallake ka. To me kake da shi da a mallake ka? Eh, ba wata tsiya ka tara ba, amma wa? Duk macen da kaga tana bin boka ba ta yarda da kanta ba ne. Inda gaske ne halin ta ya ƙwace ta ma. Wata ma ba za ta fara bin boka ma sai ran da aka mata kishiya. Sai ki ji an ce to ke fa ki tashi tsaye, tun dai ba ke kadai ne a gidan nan ba. In kika yi wasa wallahi wacce za ta karfe gida. To in dai gaskiya ne halinki ne mai kyau, ba magana. Kowa halin shi ya ƙwace shi. Shine ya nake faɗa ma mata a wajajen karatu, nake cewa in ka ji mace za ka yi mata kishiya, kan tana cewa a ta shigo sosai ne, ta shigo, ta shigo.
To ba daɗi take ji a gidan ba, wato wancan ta shigo ta zo ta ji wahalar da ake ji. Amma in ka ji mace tana cewa mijina za ta aura, to akwai kulawa ke, ba ta so wata ta zo ta ga wata juyin mulki. Kuma idan mace za a mata kishiya, kaga duk ta damu, ta san ba ta da gaskiya, akwai abin da ba ta saukewa na haƙƙin mijin. Amma in ta san cewa tana iya ƙoƙarinta kuma tana kulawa da wa, a wallahi ba abin da kishiya za ta mata. In ta zo, ita ta zo mana, kowa halin shi ya ƙwace shi. Ai rai an gina ta akan son wanda yake wa kyautata mata. Nawa nawa ne za su je su yi auren, daga ƙarshe sai ga sun dawo sun ce uwar gida gwamba ke fa, ashe dai ni ne bana haƙuri da ke. Ana haka ko ba a yi? Ashe hali ne abin. Wala da kansu mu mun sha jin wannan. Zai je ƙaro aure, sai ya je an fara kwana 2 tukunna, amaryar da ya auro ba ta kai wancan nagarta ba, sai ya gane cewa ashe laifin ma da ake samun matsaloli tsakanin shi da matarsa uwar gida daga gare shi ne ba daga gare ta ba, shine bai da haƙuri. Ashe ma tana haƙuri da shi. Wannan abubuwa idan muka duba su za mu ga cewa musulunci ya tsara yadda za a zauna lafiya a auratayya. Saboda haka wahalar da ake sha yau da mutuwan aure, musamman yanzu a ga harkar zaurawa yanzu yayi yawa, zaurantaka ko mutuwar aure yayi yawa. Me yasa? A shekaru 20 da ya wuce baya babu irin wannan mace-macen auren. Amma me yasa yanzu ga zaurawa nan sun cika gari? Mace wata 3 an aure ta, aure ya lalace. Shekara 1 an yayi aure, aure ya lalace. To ya aka yi? Ga zaurawa sun cika gari, duk inda ka ji za ga zaurawa ne ke yawo. Me yasa haka yake faruwa? Ya kamata mu tambayi kawunan mu. Mun caccanza duk abin da iyayenmu ke rayuwa a kai ta ɗabi'u da kuma addini da al'adarmu, duka mun canza. To dole kuwa matsaloli su biyo baya. Allah ya kyauta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce lil mar'ati sitratan, mace tana da wa sitira biyu, alqabr wa zawj. Mace tana da sutura biyu, shine kabari da miji. Miji kabari suturanta ne in ta koma ga Allah, sannan mijinta ma suturanta ne a sadda take rayuwa. Amma wannan hadisi bai inganta ba gaskiya. Wannan hadisin bai da asali daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na dai karanta ne amma bai da asali. Saboda haka kuma mu riƙa dan tattace, tunda mai littafin yana kawo hadisai ne amma baya tace ingantacce da wanda ba ingantacce ba. To saboda haka idan ya kawo, to ni kuma zan je yin aikin duba ya inganta ko bai inganta ba. To in na karanto hadisin, madadin in ba kunci annabi ya faɗa, to kaga sai in tace in ce to bai inganta daga annabi dai, amma dai zan karanta kowa ya ji. Me kuma hikiman karanta? Saboda nan gaban ka ji hadisin wani ya kawo, sai ka ce to an faɗa wajen karatu bai inganta ba. Shine hikiman kawai, ba na abu. In wani ya kawo ka je yana wa'azi da ita, sai ka ce wannan hadisin bai inganta ba. Yasa wani zai ce to an ce hadisi bai inganta, me yasa kuma aka kawo shi a littafin? A an kawo shi ne saboda na farko dai ka san bai inganta, na biyu kawai za ka iya ɗaukan wasu darussa a ciki ko da bai inganta ba. Domin yanzu nan an ce bai inganta ba, amma an ce dai kuma mace sutura, mijinta sutura ne. Ai daidai da ayar Qur'ani ma, tunda Allah ya ce me? Nisa'ukum me? A ba shi ba, akwai ayar da Allah ya magana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah ya ce ku matan nan sutura ne gare ku, mutuncinku rufin asiri ne gare ku, kuma rufin asiri ne gare su. Kuma kowa ya tabbatar da haka. Duk macen da take, duk mutuncin mace da kuɗinta da duk malantanta, aka ce ba ta da miji, za ga ba kima gare ta ba. Sannan zargi ya dinga shiga kenan a kanta. Duk wanda aka ga tana tattaunawa da shi, to an sa akwai matsala. Haka nan kai ma idan baka da mata, to kai ma kana cikin matsala. Duk macen da aka kun sha kwana da ita, an san ba matarka ba ne, ka shiga damuwa. Amma ka yi aure sai aka ka sha kwana can ta matarsa ne. Amma saboda ko da ba a san matar taka ba, amma duk wanda ya san kana da mata, ko da bai san matar da kai ga kai kwana da mace, ba ruwan shi da wani bincike, ya san kawai dai matarka ne. Ba ruwan shi da cewa a'a waccan matarsa ne, a kawai matarka ce, ba abin da ya shafe shi da kai. Amma an baka da aure fa, aka sha ka sha kwana da wata mace, ko da kanwa ka ce, kafin a gano an gama zagin ka, saka baya ya ce to ya kanwa shi ce, shikenan kuma. To daga nan ne kuma sai a nemi yafiyanka.
Musamman aka yi rashin sa ita fara kai baki, kuma kanwan ka ce, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Amma dai an samu bambancin launi. Sai aka kuna tafiya. To kaga kafin a gano cewa kanwan ka ce, to an samu matsaloli da yawa. To irin waɗannan abubuwan dole sai mun duba su. To ashe aure mutunci ne, ya zama kana da mata mutunci ne. Zai mutunta ka, zai sa kuma a girmama ka. Saboda kana da mata, mace ko duk inda ta je ko mota ta shiga, duk wanda ya gane tana da aure sai ga kowa yana kafa kafa da ita. Haka ne ko ba haka ba? Ko mota ta shiga, duk inda ta shiga sai a gane cewa mata aure ne, sai ga.